Wallahi mun dan je bulaguro.
Ai wallahi wata shiga Kuma ban gane ka.
Kana ina? Ai ni gaba ɗaya in ba da ka saka ban gane ka ba.
Ai Ai yanzu na shiga zagaye zagaye.
Allah mutum. Eh.
London, America da dai sauransu.
Sharbi.
Ba zancen sharbi.
London, America.
Eh.
A can ma Ibro suke ce ma? Da lalle mutum.
Lallai mutum ya.
So ya gari?
Ya san
Kuna fama da zafi.
Ai mu muke cikin zafi, Ibro. Wallahi Allah, amma kai ba ga ka canja ba.
Ba
To ina ma mutum zai gane ka in ba dan ka ce mun shi bane, ai ban gane.
Ai da ganin su ka san da mu ya da mutumin America kawai.
Ai kwai ɗan ka san.
Wallahi idan da kana ne ina haɗu da zafi.
Sun sha da kurajen suka feso ma. So I am going.
It's okay. Yes. Thank you very much.
Bye.
Ka ji wata kalma da ya ni ban san me yake nufi ba.
Kai ka san mutumin da yake zagaye, mutumin da ya zagaye duniya, in ya to da wasu kalmomi a bakin sa, wa zai gane?
San ni abin da yake bani mamaki. Wai mutane ne yake damun su ne? Ƙur'ani ya tabbatar mana da cewa in an mutu ba a dawo.
Sosai.
Amma mutane suna tunanin wa'ansu abubuwa a ransu. Ke kin taɓa jin bayan Ƙur'ani ya gama maganarsa kuma a zo a ce a ta wani inda inda a yi ta badan badan na garma?
Na.
Wai ke da Allah, me yasa kike mun haka?
Mene maka, malam?
Ni ba abin da yasa nake saurara miki abubuwa guda biyu, amma ƙwaya ɗaya shi ya fi damuna, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku ababen kiwo ne, kuma ranar alkiyama sai mun tsiye ku mun tambaye ku abin da muka ba ku kiwo. To kin ga yanzu ke mace ma tsakaninta da mijinta kiwo aka ba ta. Ina gaya miki dan garama, ƴaƴan gidan nan suna hannunki, suna hannunki. Wani ina ina ne?
Mai gida, ani duk ba wannan ne yake damuna ba. Wannan magana ya'ya muna zaune tare da su dare da rana, muna tare muna ganin su. Ni magana ɗaya da shi nake kwana da shi nake tashi, mai gida, shine magana nan kwaɗiya. Dan Ibro yanzu kaga wajen shekara 2 kenan da ya fita ya bar gidan nan. Ba amo ba labari.
Magana Ibro magana ce mai sauƙi. Rashin lafiya ko cuta ko wata matsala ba ta ɓuya, lafiya ita take ɓuya. Tun da kika ga shekara 2 bai zo ba labari, ai kalau ke. Me zai dame ki? Kin gane ko? In akwai damuwa za a ji. Kalau yake.
Ni dai mai gida gaskiya hankali na bai kwanta ba. A dan Ibro.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Oyoyo. A yanzu ake tafe? Ga kujera. Sai dai baka gaida baban naka ba.
Ai, wannan wace irin shiga ce? A wannan gidan?
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau.
Sorry.
Ka shiga daga ɗaki ka ɗebi ruwa ka sha.
Gaskiya.
Dan gama.
Kawai dai ga kayana nan. A ajiyar, amma ba zan iya zama a nan ba.
To ka shiga da shi ciki mana.
Wannan yasa gaskiya in zan zauna ma sai dai inda AC.
Allah.
Allah.
Ibro, a nan ɗakin fa aka haife ka fa.
So kuma ba nan na girma ba.
Wannan ɗakin a nan aka haifi ubanka ne. Wato ma ba za ka iya zama a ciki ba.
To ni da kai ba ɗaya bane, kai a lokacin jahiliya aka haife ka.
Jahiliya.
Yes. Yes.
To yanzu ina za ka kuma?
A'a, zan zagaya ne.
Ni abun ma ya ban mamaki. Haka kawai da ranar tsaka yaro ya biya canja mana?
Wai kin ga wandan da ya sa kuwa?
Ina gani, malam.
Zan fa tsilili. Kuma gashi na ta wandan ma jan ƙasa yake.
Ai baka san sunan wandan ba, ai yana da suna. Sunansa wai Shamuloki.
Yo,
Eh.
Asabe?
Na'am.
Gaba ban baki labari ba.
Labari? To ba ni labari mana.
Ko in ce wani sabon iskanci ko kuma wani sabon rashin mutunci da ya shigo garin nan.
Wane irin iskanci? Ibrahim?
Asabe, Ibro wato yar tafiyan nan da yi. Je ya dawo, wato ya dawo da wani sabon salo wanda ba mu taɓa ganin sa ba mu san shi ba. Ya dawo yana rere a gari, ya zama wani mawaƙi ko Kiridebi ake cewa ko Siridebi ko waye ne, ni dai na manta sunansa.
Ai kai ne baka sani ba. Ai ni har na je mun gaggaisa.
Dawa?
Da Ibrahim.
Ban gane ba. Kun je kun gaisa ɗan Ibro. Wani ɗan Ibran?
Ɗan Ibran da kake Magana a kan shi. Dama ai kafin ya tafi akwai wata 'yar alaƙa a tsakaninmu.
Dama akwai wata alaƙa tsakanin ku da shi?
Sosai ma akwai alaƙa kafin ya tafi.
Da Asabe, a tsakaninmu ashe, a ce a tsakaninmu yanzu akwai cin amana. Wato duk labarin da nake baki, abin da Ibro ya zama a garin nan, irin harkokin da yake na rashin mutunci. Amma har ki gaya min cewar wai dama akwai wata alaƙa tsakaninku da shi.
A dama na gaya maka ne saboda kakka ji waiwai a gari. Shi isan ya na faɗa maka, ni yanzu zan tafi gida, akwai yan aikace aikacen da zan yi.
To shikenan.
Mai gida, mai gida lafiya. Me yake faruwa? Mai gida.
Ishu, dan an zo ana tambaya ki ce ba ni.
Me yake faruwa yau da mai gida ko lafiya? To Allah bai sa alheri ne. Duk ya sa.
Ya mu a nuna rashin hankali? Hankalin da ba a samu ya ba? Ai, yawa, ai ba zai yiwu ba. In yi tata da mutum kuma in cinye takalmin, ai kwandon wankan nan ma ba bana sanan a gidan nan ba.
A yaya? Yaya diga Malam lafiya daga shiga gida ba sallama ka tattara min kaya.
To ki man ihu barawo mana, ki man ihu.
Wannan fa takalma na ne da kayan wanka da Allah malam ka ajiye.
To ina ruwana, tata ƙarya ce?
A ban gane ta ba.
Tata ƙarya ce?
To ni dai ka ajiye min yanzu.
Mai gidanki na ce a tace ɗebe takalman ya gudu da su.
Mai gida na.
Mai gidanki. Duk abin da kika sa gidan nan.
Ni da ka shigo ba sallama.
Oh, dawa kana ciki.
Eh, ina ciki.
To Allah ta taba ƙarya bace. To kuma watan cin ubanka ne kama a gidanka zan yi kasa kasa wannan ma na Allah na ta zan yi da wannan.
Sissa ka daga sissa na daga.
Kuma wannan kwandon wankan da takalma sun ci.
To baka isa ba. Kai barawo ne wannan naira ɗari biyu barawo ne kai.
Na ce na shigo ta ƙarya ce.
Na ce barawo ne kai ga Allah wai me yasa ta ce ba ƙarya ba ce.
Takalmi ya ce wallahi tausayin ka nake. Idan ban karya ma zuciya ba ka rasa mai ɗora ta sheke ne bace. Kuma wannan takalmi na ɗauka, kwandon wanka na ɗauka, na ci tangaran na matarka ka fasa, na ci tane kinga
To, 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 to,
Mai gida.
wannan kasa ɗinki ne ko?
ina zuwa bari tukunan gama da wannan.
Kin gani duba ka ga wannan kasa ɗinka ne ko?
Wallahi yanzu za a yi raga.
To shi ma na riƙe a jingina.
Eh, to, je ka, je ka.
Kuma Allah wallahi daga nan har illa gwada
Ni mai gida tukunna juyo nan tukunna.
To je ka.
har illa gwada bam
Juyo nan mai gida.
Allah na tuba.
har illa gwada bam
Juyo nan tukunna mai gida magana
Alƙur'an
shege mai sufar gasila.
nake.
eh na da.
Ai bature baban zai gasilan ba.
Na da Allah na tuba.
Mai gida juyo nan. Juyo nan ka saurare ni.
Alƙur'an wannan da mata ta na da ciki wallahi. Kai in mata ta ta haifi irin wannan sai dai a kai gidan zu.
Mai gida juyo saurata mu.
Ye. To, sauran eh na to
Ka gane ko? Mai gida wallahi ka ban kunya. A ce duk sace-sacen da ake shigowa a cikin gidan nan ba kowa ne ke yi ba kai kake.
eh na
Don haka yau asiri ta tono. Duk da ya kai ga ka sace min ka har cikin gida an biyo ka kuma an faɗa a gaban ka gashi an ɗauki kayana an tafi da shi.
takalman nan guguwa ta ɗauka ni ban tsammaci a gidan nan ne ba na gan shi a bakin hanya na ɗiba.
Don haka
Guguwa ta ɗiba maganar tangaran ƙoƙari ake hari ne.
mai gida, mai gida wace guguwa ce za ta ɗauki takalmi ta yi sama da ita ban taɓa gani ba.
Na ke bari
Ko ka gane mai gida yanzu ni kayana kawai nake so da su kabiru na tangaru na gaba ɗaya ina so in gansu a nan gurin.
to to to
Za ka fito min da shi. Ashe duk sace da ake kai kake a cikin gidan nan ko?
ko kuma a dawo da ba mu koma a lissafi ba in ji raguwan nawa.
Mai gida ni ba ban gane abin da kake faɗa ba kayana kawai nake so.
A ba su gaya miki abin da ke wallahi kafa ki bata min rai. Alƙur'an dan ne ba ni da mutunci. Ke alƙur'an ka ki bata min rai.
Kan na ɓata maka rai mai gida. Ba dan aure aure ba ne ma mai gida.
A to aure aure ai akwai abin da ki gani. Na san dai ina da muni a baki amma duk yadda aka kin ga hanci. Alƙur'an wallahi tallahi ta ga hanci. Ai ni yanzu hankali na kwance. Kai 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 wallahi ma an ka aure mace mai kyau abba. Allah Allah na roƙe ka. Allah ka sa ƴaƴan da za mu haifa kar su biyo ni.
Mai gida wannan ɗan zuzzuga ni da kake da huhura min kai da kake fa ba zai hana ka biya ni kayana ba kana ji ko?
Ye.
Ko ka gane?
Ke ba ki da rufin asiri ne?
Mai gida ka fito.
To, to, to.
Ka fito mai gida. Wallahi ka in shigo cikin same ka. Bara in shiga duk abin da za mu yau sai dai mu yi.
Dama wallahi ina so in ganki.
Allah, ga
Haba, akwai wani labari. To ban in sha. Ke da abin da ake baki sani ba?
wallahi ban sani ba.
Wata kau Ibro ya dawo. Ya haɗu ya haɗuwa. Kai ya ma canzo suna.
Dan Allah.
Wallahi. Wayan sunansa Credit. Hey.
Ke shagali ya dawo sabo.
Ai abun babba ne.
Ba an tambaye ki Binta? Ba wata murnar da kike wai me alaƙa me ne tsakanin ki da
Ke da tun da muke tare tun kafin ya tafi san alaƙa da ke tsakaninmu ba.
Wallahi ban sani bari mu ji wannan labarin.
Tun kafin ya tafi san alaƙa da ke tsakanin mu bare ballantana yanzu ya dawo. To yanzu dai abin da zan gaya miki. Ki zama a cikin shiri domin kin san ke ce ta kusa da ni.
Duk alaƙar da za mu shirya kina ciki. Yanzu gobe ma zan biyo miki mu je gidansu saboda tun da ya ba mu haɗu ba kwata-kwata.
Kenan Allah ya kai mu.
To sai an ji.
Sa jimana kar ina so ka saurara. Wallahi yau duk wanda na ci ya ci.
Kai gafara nan.
Ni na ga
Zan zuwa mana.
Ina zuwa, ina zuwa.
Ba zai ba.
Ina zuwa, ba ka da wasa da Allah.
Yau wajen tasan ma ba sa'an mu. Wallahi wajen tasan ma ba sa'an mu. Ba sa'an mu.
Da Allah ku yi wasa.
Kuma mutum ya isa ya ce wannan ma nashi ne.
Dan ubansa ya fito baki ya kira suna na mana. Isa. Aikin banza aikin wofi.
Wallahi tallahi katin ma da marasa asali ya ke.
Da Allah ka yi wasa.
Mutum ya haɗa dan uban mutum ya ce wannan tasa ce.
Ai dan uban mutum rigima ba ta kare ba.
Wallahi dan uban mutum ya san na sani.
Ibro. Wannan kuɗin kaga na ci.
Kowa da tasa. Ni kuma wannan saboda girman kansa giya haka yake uni da yunwa. Alƙur'an ga shi na. Wallahi da ganin ka wannan yunwa ta yi rabi.
Banza ne kai. Banza ne. Ba kai an ta tsaya a haka kenan ba a ci gaba.
Allah na tuba.
Yanzu haka
Alƙur'an ba ganin yunwa a fili amma da ganin wannan yunwa. Kai lalle lalle na ga cika aiki. A dan uba an tattara an wahal da mutane ba ma biya su nasu ba. Alƙur'an ba biya su nasu ba. Kai ne ma fa na taɓa wasa tsohon soja. Tsohon soja ne ko kobo ba a ban ba.
Wannan kuma wa kenan?
Oho gashi nan.
Wata irin shiga ne wa Ibro yake yanzu ne haka?
Karora. To ai wani inda ya tsuke to yanzu ni ba ma nan nake mamaki ba. Yanzu zai kwabo wannan ne a yake.
Ni ma tunani na kenan.
Wannan ai rashin arziki ne da rashin adalci. Shi kenan a ce ba baka da aiki, shi kenan kai abokan kawai mata. Ke gangama.
Na'am mai gida.
Ke ba zai ki je ki zube a cikin ɗaki Allah fito.
Ba zube ne ba mai gida, kaga kaya ne da suka yaran da suka baza ma tsakar ɗaki nake tattara su.
A ce yaro ba yi da abokai, kana namiji amma baka da abokai sai mata. Mata.
San da zuwa mai gida, zauna mana.
Ina na ga ta zama ne dan garama.
Mai gida, me ya faru?
Yaron gidan zauna. Ke ma na ce miki yaron nan gidan. Ni kaɗai na fi yaron nan ne? Ya kamata ke ma ki dinga cewa wani abu. Amma ya kamata a ce ɗan adam ya nemi abokansa na kirki. Ko da yake ba mamaki kin ga duk alamomin tashin duniya manya-manyan da ƙanana gaba ɗaya kaf sun zo saura manya. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen duniya sai mata 50 sun bi namiji ƙwaya ɗaya.
Mai gida, to ani dole maganar kake faɗa ni ban gane ba. In wani laifi ne yaron ne yake, mai gida bai kamata kana wani zagaye-zagaye bai, ka fito fili ka faɗa. Wani na gyara ne mai gyaran kuma na addu'a ne Allah ya gyara
To bari ki jikin ji ba abin da Annabi rahama man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Haka aka ce. Shikenan ranar alƙiyama zai tashi a cikin mata kenan kiri-kiri. Annabi na shigo amma akwai wani abu. Bahaushe ka'idarsa ce wannan komai ya dinga cewa Allah Allah, wannan ba tauhidi ba ne. Tauhidin ahli suna lalle ka kiyaye Allah ya kiyaye ka. Amma Bahaushe kullum zai dinga ta tabka tsaya yana cewa wai ayi addu'a wai Allah ya sauke. Wannan ba gaskiya ba ne. Ka kare dokokin Allah sai Allah ya kare ka. Wannan shine gaskiyar magana.
Shi kenan mai gida, a matsayina na ma'aifiyarsa ni kwan ya shigo zan masa iyali da
Yawwa, saboda uwa ita ce malama farko, haka aka faɗa.
Haka ne mai gida, kai haƙuri na yi kuskure. Amma daga shigon Allah da ni zan fara na ƙoƙarin.
Nan ga
Mai gida, a yi haƙuri.
Ita duniya ba haka take ba. Wa alaikum salamu.
Alaikum salam. Yan mata. Sannu. Sannun ku da zuwa. Lafiya kalau. Ba gajiya.
Dan Allah ki je ki tunana.
Wa? Kirje. Ke? Nan gidan musulmi ne.
A mai gida ta kila ko kwantar kai suka yi ba nan gidan suka iya shigowa ba.
Nan kun san nan ba gidan dare ne.
A yaran nan gidan.
A yaran nan gidan ne? Oh.
Nan gidan.
Na tuna ina zuwa. Bari in taso muku shi na bacci.
Amma ni ko mai gida da karamba da kake da muke da mai yaro mai suna wannan haka.
Kin wane? Ganawa, ganawa.
Na'am mai gida.
Kin ga irin ta ko?
Na gani mai gida.
To kin gani. Kin gan su. Kin gan su.
Mai gida ka ga dai magana ka dai tun dai ba daɗe ba har abun ya bayyana. Ani da na ɗauka ko jita-jitan jama'a ne yasa ka zo kake faɗa.
Na ce kin gan su ne. Wai sun zo neman Kirdebi. A nan gidan dare aka zo neman Kirdebi.
Yau kai mai gida ma kana da ƙoƙari ka iya riƙe sunan ma.
Ya kin san lokacin da muke karatu ana dan koya mana.
Ni dai yanzu gashi ina zaune a gidan nan tun da safe yunwa nake ji, mai gida har yanzu bai dawo ba. Wallahi duk abin ya dame gashi ni ya bari ni kaɗai ne, ko yunwa da nake ji ma gara ya da in dinga ganin sa ko za mu dinga ɗan fira, amma shi ya bar ni ba abinci, sannan kuma ga yunwa yana damuna. Ni gaskiya kawai gara ya dawo wallahi, ko ma meye ne gara a yi ta. Ya bar ni a cikin gida aka ce wani kanzo, ina zaune ba abinci kullum kullum ya tafi ni na san.
Kai! Amma zamani Allah ya kawo mu.
Mai gida.
Alƙur'an zamani Allah ya kawo mu.
Me ya faru mai gida?
Wannan sakarar yaron nan ne, ɗan gidan wannan bawan Allah nan na hayi Ibro.
Waye? Waye mai gida? A? Kuma shine sakarai mai gida.
Ba ya tafi birni ba yau shekara 3 wajen dawo yanzu ya dawo gaba ɗaya halittarsa irin na turawa ne.
Mhm. Mai gida.
Da wandon da yake sawa, da rigan da yake sawa, da hularsa, da takalminsa. Kai da gani ka san ba kuma sarkar da kuke sawa ku mata yanzu maza sun koma sawa.
Eh. Allah mai gida.
Kai ai da ganin Ibro anya.
Mai gida wannan wata irin magana ce.
Wannan ɗabi'a ko zamanin ke na ina jinki.
Mai gida, wani juyo in baka labari. Mai gida yanzu fa Ibro shine yaron da ake yayi yanzu domin maza da mata mai gida wallahi so suke su gan shi, burge su yake irin abubuwan da yake.
To,
Ni kaina yanzu mai gida so nake in gan shi.
eh sai mu haɗu da shi a yanzu nawa ne sai ya biya ni ku tafi tare.
Mai gida,
Alƙur'an sai ya biyan ku tafi tare.
irin abubuwan da yake ne kawai yake burge kowa, ni ma har na yi sha'awan wallahi.
Ke lalle ba ki da mutunci.
Mai gida,
Ashe duk abin da nake a gidan nan ba ƙoƙari na yi ba, ba ki ganin sha'awa ta.
ni dai mai gida ban ce haka ba.
Kina matan aure kin je wani katon ɗan iska shi kike sha'awa ki gan shi.
Mai gida ai ni ban gan shi ba, irin abubuwan da yake yi ne yake ban sha'awa.
Gafara mai, to an fito lillahi ko in rabge ki billahi da sai bauɗe ki.
Ni kaina yanzu mai gida irin mai gida da gaske son ganin shi nake yi yanzu.
To, lallai.
Ai na ji kayan shirin.
Ta gafara duk wallahi duk kyanki sai canza maki halitta an bubbuge.
Ai uban kiran.
How today ya yau? Ya gari?
Lafiya ƙalau, lafiya.
Allah. So kin ga dai soyayya tana tafiya tire tire wallahi. So sai dai kuma dama ba na ganin wata matsala. Wannan da iska ne da ya dawo dama yake nema dai tarwatsa soyayya jama'a, amma ni samu na ga so ga rikice.
Waye ɗan iskan? Ai dama bari in gaya maka rashin shi ne yake sa ina kula ka.
Yes?
Ƙwarai. Domin yanzu soyayyar mu ma ta zo ƙarshe.
So dala. So dala na love ba na san irin wani abun. Sai da kika bari na huda ki zaki ya fice ni?
Tsaya, tsaya, tsaya. Yawwa ka gama ɗan Ibran can.
Kai.
Kirdebi!
No, dala.
Kirdebi!
Dala bari ina da rauni. Yes? So, zo mana, dala bari mana.
Ɗan Ibro!
Wai ne
Kira ne. Sai dace.
Ibro!
wannan so fa dala. Ke, wai me haka ne? Wai binki nake zaro zaro.
Ibro!
A'a, wai amma Allah ta kwaye ni. Wai abin da ake faɗa ya zama zahiri. To, wallahi tallahi kin gama gani, wallahi tallahi kai. Jiben fa. Fa babu wani gudu ya samu abin. Amma wallahi ko da yake bayan ki ba ne, wallahi yunwa ne. Na sani. Nan yau mai kin ki ki zai kashe ki. Amma da yake baki da mutunci wai ni za ki bo wani Ibro uwa ki kake dawo. Ta kake ya shauran yunwa.
Ibro!
Lafiya lau, ya gari. Daga ina kike ne?
Wallahi na je gidan su Hadiza ne.
Daman kina bina ba?
Eh, hango ka na yi.
Ke ina kulan? Kadai ta tafi da gaske ne. Ke!
Lallai hajiya da rashin mutunci ne za ki bari a fara ubanka.
Ibro.
Na'am.
Ah, sannu.
Ya gari?
Lafiya, ya gida?
Lafiya lau.
Sannu.
Yawwa.
Wallahi na yi ƙoƙarin in ga ka tun yau da nake son ganin ka. Sai yanzu na ɗan ji hayaniya.
Eh.
Yara suna cewa Ibro Ibro, nace bara in Ya kwana biyu?
Wallahi. Lafiya lau.
Sannu.
Yawwa. Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ta lafiya ƙalau.
Madalla.
Sannu.
Yawwa.
Yawwa.
Wannan kanin ubanki ne ko ubanku ɗaya da shi?
Mai gida.
Na ce kai, me ya haɗa ku da wannan? Ka ci uwaka. Na ce ka ci uwaka. Me ya haɗa ku da wannan? Tambayan ka nake.
Da ya haɗa mai Ka san na san ta.
Ke tambayan ka nake. To yanzu sai in maka lissafi ka biya ni abin da na kashe ko kuma in mauje ka.
Shi wannan mai gadin gidan naku ne?
Dan wanke wanke ne. Stop, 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 stop. Kai dan banza, kai dan waje, dan iska kawai su uba ka. Wai kai. Dan iskan banza, dan iskan waje, takaran banza, dan iskan ka ba za a rubuta ka alƙur'ani ba. Yan iska sun yi tuni. Ko kana ganin gani gani ne? Na kana ganin gani gani da ni ko? Wallahi sai in barar da je ka yanzu.
Ai ba zan iya da kai ba.
To
Yanzu duk ka magana ka buge.
An tofa ma, Allah tsine maka. To, waye kai ka ƙara magana alƙur'an kumbura ma.
To.
Za ka ga sori. Allah tsine masabar rab, za ka ga sori. Tafarka abin da za Allah akbar kai. Wallahi dole mu sai da kekuna. Shallisho ya tsada. Da ganin wannan kaga dan shallisho. Dar sunan wata sarauta a fada Ciroma. Bari kawai.
Ummi na zaki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya ne?
Ba ta.
Lafiya?
Ba ta.
Ya wuni.
Na kawo salamu alaikum malam.
Lafiya.
Malam. Ya malam, abin da na ɗebo daga nesa ta malam. Wallahi dan darajar abu uku ne zuwa huɗu. Na farko darajar rawani. Na biyu darajar gemu. Na uku darajar shekaru, kuma na huɗu darajar ilimin kamala.
To na gode.
Amma yaranka wa billahi allazi wa azama sha'anahu, ko ai masa fada ko kuma in yanke maka na hukunci. Yawa, saboda na samu yaranka da matata.
To tsaya gulu. Tsaya. Wannan abu ba mai sauƙi ba ne kuma mai sauƙi ne. Qur'ani na cewa fasbiru inna Allaha ma'as sabirin, ku yi haƙuri.
Na'am.
Taimakon Allah yana tare da masu haƙuri. Ka yi haƙuri, zan sami yaron nan na masa magana. Duk abin da ya kamata a yi wa ɗan adam zan masa. Allah ya ba da haƙuri, kai haƙuri. Wannan an ci maka fuska, an ci maka mutunci, an ci ma amana.
Gani muke yaro in ba ka shi zai ja mu sallah a dan iska ne.
Ka kai ma.
Kaga tantiri.
Ina kulu yake?
Kai mu fa ba kaftin na yi tun shaidan na dan kauye. Balle ya fito birni ko iya.
Kana ina?
Babba da mutum.
Ya haƙuri.
Kowa kalle ni ya san da ganin ido na ba imani ne da shi.
Kana ina wai? Kar ka manta dan ka samu wannan yara a wannan matsayin, Qur'ani fa ya ce yukhrujul hayya min al-mayyit.
To ko da baki na cijiyanan nan da gar zai warke.
To ai haƙuri. Allah ya ba da haƙuri.
Kuma yadda nake da dogon bakin nan na tsine mai albarka haka muke.
Allah ba da haƙuri, zan yi masa magana. Ai haƙuri.
Mana gaya masa.
Za a gaya.
Na gode.
Sauka lafiya.
Na gode.
Ani ne da godiya.
Na gode ma.
Madalla.
Amma rai ya ba.
Me na gaya miki eh? Ke sa'a ban cika ki ƙara taɓa min kayana ba, in kika gan shi ki ban ma inda kika gan shi. Ban cika ki ƙara taɓa min kayana ba.
Ya me na ɗaukar miki?
Hoto na da na aje na Ibro shi kika ɗauke ko?
Me zan yi da hoton ɗan Ibro? Ni ma ai ya ban hoton baki kaɗai ba.
Ya baki hoto?
Eh.
Me ya tsakanin ku har ya baki hoto?
Tambaya kike yi? Abin da ke tsakanin ku ai ni ma sai ke tsakanin mu, bai gaya miki ba.
Me?
Au baki ji ma ki ce na tuna baki ji ba.
Abin da ke tsakanin ku me ke tsakanin ku?
Au bai gaya miki ba?
Sai ke yanzu za ki gaya mun.
Wasu na baki sani ba ai shi kenan. Ke abu ma yi me kike nufi ne?
Me nike nufi?
Eh.
Hakke ma za ki ce wani me nike nufi?
Dole in gaya miki.
Dole in gaya miki, rashin za ki kama ki min surutu akan saurayi, saurayi na ne saurayin ki ne. Na fi ki ma ina jin matsayi a wajen shi.
Iye.
Kalli ni ki ƙara.
Lallai. Ko ne kika yi min shi ya baki hanyar ki.
Yi. Ai wannan ma ba sai kin faɗa ba.
Binta, me kuke cewa? Ina jin ku fa, duk abin da kuke faɗa ina ji. Kin gane? Wato iskancin ma ya har cikin gida ma ni iskancin zai ya zo mun. Ina jin wai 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 gidan mutane. Wato ni iskancin har gabana ma har cikin gida. Ke sa wallahi ki shiga hankalinki. Kin ji ko? Duk wacce ta ce za ta sa kafa, duk wacce ta ce za ta ɗau wata hanyar da ba yake shi kenan ba, to wallahi za mu sa kafa wando da ita. Allah. Kin ji ko? Wato har ma abin ya zama iskanci. Magana kuna magana akan wai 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 dan Ibro. Ku rasa wanda za ku nema ku haɗa. Ai wannan iskanci ma yayi yawa. Ke ko kunya baki ji ba? Kanwar ki ce fa wannan. Har ku tsaya ku haɗa saurayi ɗaya. In ban da zamani me ya za a yi a ce wai kun haɗa saurayi ɗaya da ita? To wallahi kun ji na gaya muku, wallahi ba zan yarda da irin wannan ba. Allah, Allah. Kina jin tsoron har kike a zazzala bai a riki? Ku rasa wanda za ku nema sai wani ɗan iska can wanda ya je gama yawon duniyarsa. Kuma wallahi na wannan abin da haɗin bakin babarku. Kuma wallahi ba zan yarda ba. Saboda haka bari ta dawo gaba ɗaya na haɗa ku da ku da babar taku na kore ku, ku bar gidan. In so sai a je a yi watsi a waje, dan ni ba za a yi min wani a nan gidan ba. Sai na gaya miki.
Dan Allah baba ka yi haƙuri.
Ku ce ku ban guri.
Wannan gaskiya ya wuce gona da iri. Ya kamata gaskiya mu ɗauki wani mataki a kai. San yadda za mu kullo al'amarin.
Taku ce ta fito fili. Ai ni wannan ɗan fakaren da na ni na sa abin da yi min. Kai wai yarinya nan ka duba wajen 3 months fa muke tare da ita. Amma saboda tsaba yarki da nuna cewa ni ba komai ba ne. Wai ai dama wai abin da yasa take tsaye da ni a rashin uwa aka yi uwa ɗaki ta ma uwa ce. Da shauransu ta yi abin ta ni ta riƙa bi kai a biya nake da ita a baya. Tana tafa ina bin ta zare zare ni ga mayan mace. Wallahi yarinyar nan kai bari wallahi ta.
Ai wallahi wato jiya da dare na je hira gidansa Asabe. Wato daga nai mata magana ga a Ibro ai ga abin da ya zama a gari, ya zama wani ɗan iska tantiri, ya zama wani mawaƙi. Ko ya sunan mawaƙin ne? Ni na mance sunan mawaƙin ma.
Allahu akbar. Ai ni jin ku nake. Yanzu kwata-kwata abin da yake faruwa a garin nan dama ba ku sani ba sai da aka taɓa 'yan matan ku. Ai yanzu da kuke ganin shi Ibro, in kuka je kofan gidansu, 'yan mata yanda ake layi.
Layi.
Layi ake yi, wannan ta shiga wannan ta fita.
Hannu ɗaya baya ci taɓa gida. Dole sai an taimaka mai. Yawa neman haɗin kanku nake. Saboda a gamnar wai ma ku duba min wane mawaƙi ne ya fita shi ne. Ko da yake ku bari ni na sani ba komai. So nake kumara min ba.
Allah mutum.
Allah mutum.
Wallahi tallahi ni na san abin da zan. Na sani.
Ai ni na san ka da basira.
Aha. Duk da dai yanzu na san majalisa bata cika ba. Dala tribe dala ka gani? Dala ku dan ba sanar shari'a.
Ai ni yanzu in ga maka
Ni ne na da hankalinka.
Ya.
Ai ba komai, duk za mu zaga mu ga musu. Yau duk sai mun yi maganin sa.
Ba matsala zan
Amma ai baka sani ba. Bara in ga maka wata abu. Yanzu fa in ka shirya ka fitan nan ko ni ma zan fita daga sanin nan. Zan zama lafiya.
Ya ni maybe ma ki uwa ce ko kuma ya ce ni da uwa da ɗa da jika da
Gaskiyar magana ni na fara gajiya da surutun mutane. Kuma wannan tsari da ka ɗauko ba tsarin fakirki ba ne. Ba kana ba kenan. Ai mutumin mutane ba haka yake ba. Ni ba ka ganin matsayina a unguwa? Ba ka ganin matsayina a gari? Wannan halaye ba halayen mutanen kirki ba ne. Ya kamata ka san me kake ciki ka gyara halayen. Amma har yaushe wannan?
Sorry, sorry, ban ka tsanzarin ka ba, amma ka sani da lashimoni da tsamama ba ka haɗa ba. So shi lashimoni a duk lokacin da ka sa kanka za a yi ma lashimoni, Sai ka ɗora hannu a kaka ce wai Allah ka shiga uku. Ba na manta irin wannan cece kucan. Shi janyo ahalin ya kai masa hijira a gadar Tambura. Hijira an kai mata sama da 470,000. Amma ba mai da aka saki kasan din ba mai da 50,000 ba ma.
Gaga.
Saboda haka kai haƙuri, zamani ne.
Kaga.
Kuma duk wani abin da kake gani farin jini ne dai. Saboda haka mu mata zan sun so ba wani abu ba ne.
To ka duk farin jinin ka ne baka kai darakta lashe mu ne ba ko?
Eh, shi ma ya ja ba.
Ka kai darakta lashe mu ne? To ni ba wannan nake so, ya kamata ka gyara nan. Wannan shine gaskiyar magana. Mutumin mutane so ake zauna da mutane lafiya.
Na gane rayuwarka, kai dai kawai ba ka son ne in yi sentimental saboda aran kaya. Ka san duk ɗan sentimental ɗan aran kaya ne. Ko haya.
Ai ka fahimce ni. Wannan shine.
Shi ne dalili kawai.
Salamu alaikum.
Amin. A'a. Baby.
Ba ke na kora ba jiya? Ko jiya ne ko?
Sai an jima. Muna da sentimental ne a Tahir da Daba da Kabo Gestin. So I am going.
Yau sama ta min nisa, ke ce sanin rayina, ke kin zan fitila mai haska mai raina. Wayo.
Mai sona, kai na fi so na fi ƙauna, kai ne hasken raina, kai ka zan fitila mai haske min raina.
Soyayya, kare da ki juyan baya, ke ce na fi so yarinya, ki gane zance na kirke na abar ƙauna. Wayo.
Mai sona, kai na fi so na fi ƙauna, kai ne hasken raina, kai ka zan fitila mai haske min raina.
So ta so, taho gare ni ya mai sona, kallon ki kawai na fi ƙauna, mata taho na ganki ya hasken rayina, rayina.
Nai lale, wanda na sa a cikin rai, kai ne kuma hasken raina, kai ka zan fitila mai haske min raina.
Wayo. Kai. Sai ne wallahi. Ni ɗin? Wayo. Kai, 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 wayo Allah na sai ni. Kwarai, ƙwarai. Mai sona a zuci da ke na fadoki, dukan burin da nake yi, bi soyayyar mu ta kirki ya mai sona. Wayo.
Ibro yau ka zama sarki a cikin zuciya mai kirki, matso da wani ganka ya hasken rayina. Yau Ibro ka nuna kana bege na, kana matuƙar ƙaunata, a zuci kana kuma son aure na.
Na'am. Kwarai. Kwarai ko wallahi tallahi. Mu Rike junanmu da alkhairi, ya zama san ba mu biɗar sharri, mu yi aure namu da annuri, ya zama kullum muna sururi. Yarinya ga ki da ɗan kyawu, ga hanci ga kyawun fuska, in na aure ki fa na more, kai wayo yau ni na more, kai wayo.
Maɗallami. Wato haka garin nan ya zama? Gari ya lalace. Man Ɗanlami.
Ranka ya daɗe.
Wato yaron nan ɗan Ibro, na samu labarin ya zo garin nan. Wato ya to da ‘'yan mata ma yake yawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ‘yan mata a ƙasata ake irin wannan al'amarin abu.
Yalla bai, ni nan da ka gani ni kai na ƙara na kawo.
To,
Saboda abin ma ya kai ya ma har da matan aure. Ko kai in ka je ka gan shi a guri guri ɗaya haka zaune, ba shi da abokanai illa mata. Tun kun za ga kai in ma baka kula ba ba za ka san da namiji a gun ba. Sai ka ce mata ne a gurin. Da ka yalla bai, abin ya kaya dai mun ga mu ma dai abin ba na ƙara ba ne.
na'am.
To ni wata afuwa nake nema. Ni ma ɗan bani dama na amma zagon ƙasa.
To yanzu mun baka dama. Inda akwai abin da za ka yi, ka je.
Yawwa, godiya nake labai.
Sarki ya ba da magana. To, in dai bata saba shari'a ba, to shikenan mun baka izini.
To labai, to na gode, to labai.
Ko ba haka ba ma akar muka lau.
Haka yi.
Kuma ba zai kawo fitina ba. Ko ba haka ba?
Haka yake, haka yake.
Haka ne mai gari.
Ƙwarai ko yallaɓai. Ƙwarai ko yallaɓai.
Ka je kai.
Mai gari ya yi ba da magana.
To labai, to labai,
Amma kai ya saba shari'a ko kuma ya zama to ba fitina a cikin
Ta musulunci. A lura.
to labai, to labai.
al'amuran abu.
Kula.
Na gode, Allah na gode.
A sauka lafiya.
Shigo mana, kake tsaya, zo mu je. Shigo mana, a bari in dan maka yi in dafa maka abinci.
A'a, no, ba haka ba ma.
Saboda ni
Wai ke a nan gidan yake ne?
a nan gidan nake.
Allah sarki.
Saboda ba za ka shiga ba.
Wai in tambaye ki mana.
Aha.
Ke yanzu ba inda yake fita ne ke dindindin kina nan?
Ba inda nake zuwa, ina gida ko da yaushe.
Ya?
Ina gida ko da yaushe, ba inda nake zuwa.
To ai kin ga kin cuci kanki. Da kina dan fita haka dan fisha ki je ki gano jama'a ki dawo ki. Kin gani kya canza, amma yanzu ya za ki canza kina gida rai da rai. Mun za ki zo mu danna, ki zo mu danna.
Allah, na za mu danna.
Allah kuwa. A'a, ni na san inda za mu je. Ke da san gurare ba? Ko kuwa gwara mu fita kina jama'a ki ga jama'a, jama'a su ganki. Ko gobe kya canza launi.
To shigo, shigo, shigo.
A no, ki je ga ki fito ga mu tafi.
A shigo mana.
No. Ai ni bai yarda da irin wannan guraren ba. Kin fito? So jawo ƙofar.
Salamu alaikum.
Who are you? Oh, sorry.
Jawo ƙofa ɗakin uwarka ne? Munafuka? Kai, kai, kalle ni da kyau.
Na ganka.
Iskancin da kake yi a kwararo, da tsaye abin tsaye da kake yi mu muna ji, kuma shine abin har ya zo ga gidana? Eh?
Sorry, I was okay.
Sorin ya ci ubansa. Ko ba ka ji? Ni fa ba za ka yi min rashin kunya ba.
So, na sani, no problem.
Shegiya munafuka ke kuma. Ashe ni hoti ho ne.
Yoda. Yoda.
To ni zan yi maganin ka.
Yes.
Daga yau, ka daina irin wannan sakarcin a nan gida. Ke ma kuma da tamu da ke.
So, ɗaya.
In tsaya in yi mami.
Ɗaya.
Sai in raunana ka, in ga wanda ya daure ma gindi a nan garin.
Corona. Abin da ya sa mu muna zagaya ne muna wayar da kai.
Fita, fita. Ka fice daga gidan nan.
Kar ka don't be sorry.
Ka fice daga gidan nan. Ai zan yi maganin ki ne. Kai kuma duk inda ka shiga ma sai na yi maganin ka.
Salamu alaikum. Hajiya Hindatu.
To ina Hindatu ta yi? Hajiya Hindatu.
Ta biyo Allah na rasa inda ta yi. Ko lafiya? Allah sa dai ba mutuwa a kai ba. A'a. Kai ban ɗakin nan dai ba kowa a ciki.
Ai da na ga mutum, alamun mutum. Hindatu, to ko makota ta shiga. Hajiya Hindatu. Bari dai ga ikon Allah, na je inda ina tsoron murfin, bari in zauna a nan. In ga ikon Allah, na aika, na aika. Har yanzu yaron nan bai zo ba, ko mutuwa aka yi?
Oh, a sha abin da ɗan Ibro yake haka, shi haka ake tashewa.
Wallahi mama, dan ma biki zo a lokacin ba da kin ga abin da zai burge.
Allah!
Wallahi kuwa.
Maza ki damu da faɗa faɗa dai, to ki gani ba wallahi.
Shi yasa kuke da an ake ku ba kwa zuwa.
Wallahi ni ko in kika aike in
Ki kawo mun taro ma zan ji labari.
Sai kai ki shiga mun ɗaki, kai ki shiga. Kul kika shiga. Duk abin da kuke faɗa a kunne na. Ke da girman ki da komai kin je kin bi ƴarki, kuna can kuna kallon rawa. Kina mata aure, ina liman a gari.
Kai haƙuri mai gida. Na aika yaro ɗaya, na aika yaro na biyu, na aika yaro uku, na aika huɗu har na biyar ban ga zuwanta ba. Ga abinci kuma nake son ɗaura saboda kar ka zo ka samu abinci ba. Shi yasa na bi ta.
Ban yarda ba.
To ka yi haƙuri mai gida, ya haƙuri.
A'a, a'a, zama ya ƙare.
An yi kuskure, ka yi haƙuri.
Ba zan yarda da irin wannan ba.
Don Allah mai gida, ka yi haƙuri.
Ba zai yiwu ba.
Ka yi haƙuri mai gida. An yi kuskure.
Wa ya sa abin da kuka ƙunshi a zuciyarku?
Don Allah ka yi haƙuri.
Duk abin da kuke faɗa ina ji.
Ba a sake mai gida. Ka yi haƙuri mai gida. Don Allah don Annabi. Ka yi haƙuri mai gida.
Bida!
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Shafi marasa hankali. Mutum da mutuncinsa da darajarsa da komai. Ina liman a gari, ina liman a gari, a zo a ce ga wannan.
A ina ganin shirin ne bai gama ba, amma duk lokacin da gama shirin ai za mu gan shi. Ka san kuma yana buƙata a ba ɗan lokaci a wannan abun nan, shi yasa.
To ni gaskiya dai kwana biyu ban gan shi ba.
A ai gashi nan ma zuwa. Dan halattun gashi nan zuwa. Bari zo mu ji labarin da ya samu. Ka san ina jin ya gama shirin nasa.
Hey, salamu alaikum.
Yo, kai.
What's up? What's up?
Ai, you are welcome.
Fuck you, motherfucker. Fuck you. Yo, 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 yo.
Na ga alama. Na gobe na.
A'a, ja da mu.
Na san aikin ka.
Why Zabrat?
Na sani wallahi. Babu.
The city condemn of Zabrat.
Shi garin ba magana yanzu mutumina.
Babu.
The hit of Cisco.
Haka nake son ka. Amma na gode.
Kaga ni da na hau ni zan sako.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa na gaya muku duk ka fita da hankalinku. So ni nan na za abu wallahi sai na sauke shi.
To yanzu mutumin na wata ɓangare ake ci.
A'a, na gaya ma ni da na hau ni zan sako.
Sai dai mu zauna dai mu sha labari. To shikenan.
Ina nan ina yin komai cuku-cuku nake. Wai yo so what's up?
Na gode na wa. A haka nake wallahi.
Hi.
Akwai labari kenan, mu zauna kenan. Mu sha labari.
A'a, zauna, zauna.
Akwai labari kenan. To shikenan.
A'a, zauna, zauna.
Za mu sha labari sosai. Ya
So, bari in gaya muku. Ai ni da ka gani nan ba ƙaramin hatsari ba ne. Da kaina nake kirkira abu in kakaro shi idan koshin aiwatar da shi. Da kuke gani yanzu abin da za a yi dai ba wai zan cika ku ba a taƙaice zan abin nan zan yi entertainment. Abin bi zan je campaign, zan zagaya gari in fasu wasan da zuwa na. Yawwa, kwakwaya ka gani?
To amma akwai wani hanzari ba gudu ba.
To, nami.
An ce an sai da kare an sai biri. Ka san shi dan Ibro fa. Yana da wani tagin nasa. Tagin nan shine waƙa. Da rawa da yake yi wa 'yan matan nan yana janyo hankalinsu.
Kai, amma kai ma daƙiƙi ne, da ka san zan yi wani? Ye?
Shikenan.
Ka san da ku zuba min ido.
A tun da ka shirya shi.
Ku zuba min ido ku gani.
Mun zuba mu.
Au. Dalla kun ga tafiya ta ka so ka bata min rai wallahi.
Kai mutumin Cisco sai kai wallahi.
Sai kai Cisco.
Alƙawari ne ai. Sai mun danna wancan wallahi. Ba shi ba ka. Za mu danna nan ai mun san ana ma mun cinye. Alƙawari ne wallahi sai ka dawo ta ga Cisco. Na gode, na gode. Na gode. Sai ka dawo kenan. Sai kai mutum nawa.
Kamar ni yarinya guri na a cewa ta bi wannan yaron. Dan Ibro ta tafi wajensa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kamar ni a garin nan.
Abin ya ja kuma kan manya. Lalle ta bara ta yi ta bara.
Eh malam.
Ai ranka ya daɗe, ni abin ya wuce mai shirin. Tuntuni daga gidana iyalina na haɗa su da ‘yata na kore su. Shiru na yi ban ce komai ba.
Kuma?
Matata ina liman a gari, matata ta fita ta tafi. ‘Yata tana can ta tura ta suka je suka haɗu na kore su. Da madauki na bi su na ce su tafi su ban min gida.
Akara makallahu ka ce gaba ɗaya ka tarkata ka kori iyalin naka gaba ɗaya.
To ashe abin gashi ya riga ya zo. Kore su da yi hakan mukan sallar da safe. Abu ya wuce mai shirin.
Kun ji ko? To abin da nake so dama, lalle ku tashi yanzu. Din da ɗin Ibro ki a cikin garin nan ku zo mun da shi nan.
An gama.
Kuma ya ki zuwa. To ku gaya masa zan tura birni a zo mun da 'yan doka sai an tafi da shi.
A ko ta halin kaka amma sai mun zo da shi. Me amfanin mu?
Ku tashi, in kuma ya ce ba zai zo ba, ku gaya masa in ji ni zan tura birni a zo mun da 'yan doka sai an tafi da shi.
A ko ta halin kaka sai mun kashi ai. Me ya aikin mu?
An gama. Ni za ka kawo shakiyancin banza shakiyancin mutum.
Abin ya wuce mai shirin.
Abin kuma yanzu duk ya fice abin nan ya zo har gidan. Akar makalla kai ba gaya mu abin da ya faru. Ka shaida mu abin da ya faru.
Na wannan.
Da matata da ƴata.
Oh. Wazobia man. Oh. Ribet. Ah. Yawa Binta.
Me zan gani?
Ah. Ya so ya kan take ni.
Ni ban gane ka ba.
Yanzu ai kin gane.
Wai furfura ce ta fito maka a ka?
Aha. I am Cisco. Ina Cisco. Dan da ake yi kenan. Eh.
Ka kuma yanzu haka ka zama.
A'a. Ai ɗaya kaɗan ma daga cikin abin da na zama kenan. Yanzu ba Ibro ake yi ba.
Kai ka kiyayi kanka. In kana cin ƙasa ka kiyayi kanka.
Oh.
Kai yanzu ne ka haɗa kanka da Ibro? Ka ebo wasu ƙarafa ka sa a wuya?
To.
Ka sa duk wani fanti a kanka? Don Allah dibai shi.
Ai, ni ake yi, ni ne ɗan da ake yi.
A haka?
Yanzu ni aha. Ya san ni ba ta hana zuwa. Jeki dama ke jeki jeki dama haka aka ce jeki. Ka ji wata mai fasalin shedu kwafta. To, amma fa yaran nan wallahi sun so su gama da ni. Amma fa ba su gama da ni ba. Ka ji? Amma.
Wayo lana kai, ‘yan mata karki ta mun kina jina ko ni ne gane wajen rawa babu kamata. Wayo, come on. Da rawata na fito yau, ta kamata na fita, dan babu mai kamata a gidana ba a cin waina. Ke ce wacce na sa cikin raina, taho matso ki ji WhatsApp a yau ake kira na ki saurara. Ke ce nake so, kuma ke nake bi, san ba na shaka. Ke ce a cikin raina, masoyiya ki zo mu zauna, taho matso ki zo mu zauna, a dandali ki zo mu cashe, mu girgiza da kyau mu cashe. Maza maza ki taho kusa ke ki taho maza, kar ki so ki ga ɓacin raina wasa. Ke ce taho matso ki ji WhatsApp a yau ake kira na ki saurara. Ke ce nake so, kuma ke nake bi, san ba na shaka. Ke ce a cikin raina,
Kai, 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 kai.
Ulu lafiya dai na same ka kana ta kuka ka.
Assalamu alaikum. Lafiya lau.
Lafiya?
Wato wata bala'i ne tunda nake ni ban taɓa haɗuwa da bala'i irin wannan ba.
Wannan wani irin bala'i ne aka kulu?
Ba matata yanzu ba ta ba hanyanta. Na zauna, na zauna, na zauna.
Ina ta tafi kuwa?
Wa ta inda ta tafi? Kai yanzu da na rasa matan nan ba gwanda ya rasa mutum ɗaya a gidanmu ba.
Wane ne ko wannan?
Kakana tun da ya tsufa wannan gare ya tafi da ɗaya ya rasa matata. Matata dai da ya rasa ta gare kakana ya tafi.
To kuma kai bata ce ma ga inda za ta ba.
Kai ni fa a duniya wannan jar. Kai ni fa tun da na aure wannan ƴan ka ganna a wuta sai dai tsautsayi.
Ko?
To ban sha'awan wata a duniya in dai mace ne daga kan wannan ban sha'awan wata.
To bata gaya ma ta ba.
Ya za a yi rasa ta Ina zaton da yadda aka yi tana wajen ɗan banzan nan.
Bata gaya ma inda za ta ba. Wa kenan?
Ibro.
Ibro ko?
Eh, Ibro.
Lalle.
Na tabbatar. Na imani.
Lalle buri ya kama da mutum. Tabbas buri ya kama da mutum.
Kana da labari kenan.
Dan Ibro na ji an ci ya ce an ce ya ce an dami shi garin nan dan gaba ɗaya mata sha ba garin nan. Ina can ya koma ni gida tare da mata burjik.
Yake na mana duka, wallahi mana duka, wallahi mana duka ya mun ɗungurungun billahi.
Dan an ce duk inda hagu da damansa mata ne suke bin sa. Ina nan ya tara wani gida da mata bila adadin. Gaskiya.
Na gode, na gode.
Ai kai yanzu da kai da wanda aka yi mutuwa duk ɗaya kuke. Amma sai da zaman da kake zama kake to Allah ba mu alheri.
To ya kuma za ka ban, ya za ka ban, ya za ka ba Allah tsine maka albarka.
Sai an jima. Sai an jima.
Kaga dan iska ne.
Sai an jima Allah ba mu alheri.
To wallahi daga nan zan je gidan mai gari, duk abin da ta fanjama fanjam. Alƙur'an in mai gari bai tsaya akan maganar nan ba, ni zan yanke maka na hukunci.
Ina aikin da ne muku ku je ku zo mun da Ibro yau ku zo mun da shi ba.
An yi wa to yallaɓai. Mun je da muka je amma baya gida.
Yawwa.
To amma mun bari mahaifin nasa sallau da zarar ya zo to ya zo kana neman sa.
A turo shi.
Eh, ya kuma ce in dai ya zo zai turo shi.
Yawwa, yanzu yanzu. Insha Allah yana nan.
Wallahi.
Akaramakallahu.
Ɗan ka daɗe.
Kaji fa.
Na ji ai muna son ya zo don gargaɗi.
Ƙwarai da gaske. Abin da muke jira jiransa muke ko ba haka ba wani kai.
Ka ji yadda aka yi. A gashi nan ma.
Ai ga sanan ma. A'a.
Kake hawa fadar da takalmi?
Kai.
Kai fara kake fa. Fara ka baya ka juya baya kuma.
Ka gyara zaman ka gaban mai garin za ka zo kai wannan?
Ka juyo gaban kana.
Eh?
A wato shiƙiyancin da ake faɗa yana yi a gari lalle na yarda gaskiya ne.
Ya tabbata.
To Ibro abin da nake so da kai, ka fa dame mu a garin nan. Shekiyancin da kake ya ishe mu haka. In kana ganin ka gagare mu, to za mu mai da kai birni, za mu sa a kai ka birni, ai ba ka gagari hukuma ba ko?
You are sorry because this is my time. Lokaci na ne. Kuma idan ka ce za ka takura mun, Allah haƙiƙa ka lalata garin nan. Zan iya ɗiba da masoyana da jama'ata mu koma gefen gari.
Gaskiya ne.
Yes.
Wannan dai shine jan kunne na ƙarshe da mai gari yake yi ma.
A no, ban fi ƙarfin hukunci ba. Amma a shirye nake da in koma gefen gari.
Ya ci gaba da rawa kenan.
Mai gari kana ji wannan.
Yes.
Mu ba za mu yarda da wannan ba. Ranka ya daɗe.
To mu dai abin da muke so, ba za mu yarda da wannan al'amari da ana kafa ta.
Wannan haka yake.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Allah ya ma ranka ya daɗe. A bani lokacin ɗanɗama wannan bawan Allah.
A'a, dakata, dakata.
Ya baro.
Ba kullu ana ganin ka mai hankali kuma ka zo.
Dakata ana ganin ka kudu.
Allah ya taya ma ranka ya daɗe. Wannan bai da mutunci kai. Allah ya tsine maka albarka.
A sha.
Kaga ɗan iska mara mutunci?
Ka ga zauna dai tukunna.
Kar. Iya.
Ulu.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Durƙusa mai gari ne yake ma bayani.
A gaban mai gari fa kake wannan hayaniya.
Allah ya taya ma ranka ya daɗe.
Eh?
Allah ya taya ma ranka.
Kuma wani abu ya ma kai mai gari bayani.
Iyali na ne kwana 14 yau ba ta. Kuma na imani wa billahi allazi wa azzama sha'anahu matata tana hannun wannan bawan Allah. Saboda na taba ganin su da kai wannan kai. Wallahi don zan je makera in yi washi wannan sai na sassabe ka in ka ga bai raba ka 20 ba sa'a kai. Antiri mara mutunci ya ci ubanta ta ci ubanta goshin.
So I am going. I am going.
Allah tsina mata albarka. Ai magana ce abu ƙarfin jama'a.
Kaga. Kaga. Ai musulunci ya ce ka fara ba da nasiya tukun.
Wannan haka yake a
Nasiya aka bashi a gaya masa abin da Allah ya hana.
Allah na
yaƙi sai a biyo da shi ta yadda ba.
A ulu.
Na'am.
Nan gaban hukunci ne.
Haka ne.
Mu mun san matakin da za mu ɗauka a kansa.
Shikenan.
Amma abin da nake so da kai, ka yi haƙuri.
Eh, matakin na yan labai a yi na tura a ɗauke shi emergency. Yawa, dan abin nashi ya wuce gona da iri. To yanzu ma ba mata auren ya koma ba. Ƙananan yara 'yan tallan tintin, 'yan alkaki. Su yake 'yan awara. A ƙyale shi.
Kai dai shakurin munka.
To.
Mu mun san matakin da za mu ɗauka a kansa.
An koma dama jawabi To, mu za mu zira ido.
na canza mun.
Kuma ba abin nan ba mu yanke hukunci.